الله أكبر، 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 الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيد المرسلين سيد الفاتح الخاتم صلى الله عليه وسلم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata na yi magana, ko kuma muna magana akan ciyarwa don Allah, shayarwa don Allah, ba da tufa don Allah. Akwai hadisi na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce hakika Allah azza wa jalla ranar alkiyama zai ce da bawa, na yi rashin lafiya, falam tu'idni, ba ka gaishe ni ba. Sai bawa ce, ya Ubangiji, kaifa a'uduka, ya zan gaishe ka, wa anta rabbul alamina, kai ne ubangijin talikai. Ubangiji, ai baka rashin lafiya. Allah ce, amma alimta, baka sani ba, anna abdi fulanan, bawa na wane ya yi rashin lafiya, baka gaishe shi ba. Baka sani ba, da ka gaishe shi da ka same ni a wajen. Wato idan ɗan uwa ya rashin lafiya ana so a gaishe shi. Ya aka yi ɗan uwanka, maƙocinka, amininka ya yi rashin lafiya baka gaishe shi ba? Ce, Ubangiji, ya zan gaishe ka, ya zan gaida kai, kai rashin lafiya? Allah ce, bawa na ya yi rashin lafiya, ba gaishe shi ba. Da ka gaida shi da ka same ni a wajen, wato da ka sami ladan zuwa ziyarar mara lafiya. Na nemi ka ciyar da ni abinci, baka ciyar da ni ba. Sai bawa ce, Ubangiji, ya zan ciyar da kai, kai ne ubangijin talikai? Sai Allah ya ce, amma alimta, baka sani ba ne, bawa nawa ne ya nemi ka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Da ka ba shi abinci ya ci, da ka samu ladan a wajena. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bawa na, na nemi ka shayar da ni, baka shayar da ni ba. Ce, Ubangiji, ya zan shayar da kai, kai ne rabbul alamina? Allah ce, bawa na, istasqaituka falam tasqini, na nemi ka shayar da ni, baka shayar da ni ba. Ya Ubangiji, ya zan shayar da kai, wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai? Allah ce, bawa na ya nemi ka shayar da shi, baka bashi ruwa ya sha ba. Amma innaka law saqaitahu, da ka bashi ruwa ya sha, da ka samu ladan a wajena. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka, yan uwa musulmi, idan wani ya zo gare ka neman abinci, ko ya zo ya tsuguna bai yi magana ba, ka fahimce shi yunwa ce ta kawo shi, miƙa mar. A'a, ƙishirwa yake ji, ka fahimce shi akwai ƙishirwa tare da shi, ba shi. Ka fahimce shi yana cikin wani hali, taimaka mar. Ga wani hadisi na Aba Huraira wanda Ibn Huzaima ya fitar da shi. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, tambaya Annabi yayi, man asba minkum al-yawma sa'iman? Annabi yana cikin sahabbansa masu albarka. Ya ce, yau wane ne ya wayi gari a cikinku yana azumi? Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ya Rasulullahi, ina azumi yau. Annabi ya ce, man at'ama minkum al-yawma miskinan? Yau a cikin kuwa ya ciyar da miskini abinci? Sayyidina Abubakar ya ce, ana ya Rasulullahi, ni. Annabi ya ce, man tabi'a minkum al-yawma janazata? A cikin ku yau wane ne ya yi rakiyar jana'iza, aka yi mutuwa ka tafi rakiyar ta makabarta?
Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, an yi da ni. Annabi ya ce, man adamin kuma yawma maridan, a cikin ku yau wane ne ya gaida wani mara lafiya? Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, na gaida mara lafiya yau. Sai annabi ya ce, majtama'at hadhihi al-hisal qattu fi rajulin illa dakhala al-janna. Waɗannan abubuwa guda huɗu ba su haɗu ga mutum ba mumini sai ya shiga gidan aljanna. Azumi, ciyar da miskini, rakiyar jana'iza, gaida marar lafiya. Waɗannan abubuwa guda huɗu ba sa haɗuwa sai ga mumini. Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, siraju ahlul janna, fitilar 'yan aljanna, ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyul a'mali afdalu ya Rasulullahi, wani aiki ne mafifici? Annabi ya ce, idkhaluka surura ala muminin ashba'ata jaw'atahu aw kasauta auratahu aw qadaita lahu hajatu. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ce an tambayi Annabi Muhammad, ya ma'aikin Allah, ayyuka mafifita a cikinsu waɗanne iri ne ya manzon Allah? Annabi ya ce, ka shigar da murna da farin ciki a zuciyar ɗan uwanka, ka sa shi ya farin ciki, ka ƙosar da yunwarsa, ka rufe matsiraicinsa, ka ba shi tufa mai kyau ya sa, ko ana bin sa bashi ka biya mar. Imam Tabarani fitar da wannan. Bashi sunansa abin kunya da rana, baƙin ciki da daddare. Bashi abin kunya da rana, baƙin ciki da daddare. In dare ka kasa bacci, in gari ya waye ta ina za ka bi, kar ku haɗu. To wannan ya tuna min wani bawan Allah wanda zai zo ranar alƙiyama a tambaye shi, kai cikin ayyuka me kai na kirki wanda za ka tafi aljanna? Shi musulunci yana magana da alƙiyama tun ma bata zo ba, ta ma zo. Wanda sa'ata atiyatu la riba fiha. To ni dai ba wani abu da nake yi, illa dai abu na farillai da nake yi shine shi aka dai tuna. Sai ce, to ina ba mutane bashi, al'adata ni mai ba da bashi ne, ba bashi da ruwa ba. Ina ba da bashi kuma ina horon yarana, ina ce musu, idan kun samu wanda yake cikin tsanani ku ɗaga masa ƙafa, kar ku matsa mar. Wataƙila Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma samu ɗaga ƙafa daga wurin Ubangiji, mu ma ya yafe mana. Duk wanda kuka je wajensa ko ga cewa a matsayi yake, kar ku matsa mar, ku tafi kwa dawo daga baya. Sai aka ce, to da wannan Allah ya yi maka gafara. To kaga wannan ma ba wai bashin ya biya ba, a'a, ya ɗaga ma wanda ake bi, wanda yake bi bashin ya ɗaga masa ƙafa, shi ma Allah ya ɗaga masa ƙafa. To, ‘yan uwa musulmi, yaya kenan za mu yi? Mu daina matsawa wajen bashi, sai dai in mun san mutumin yana da shi to mu matsa mar don a sauke masa nauyi. Farkon musulunci ko kuma ana cikin musuluncin, idan mutum ya mutu da bashi, Annabi baya mar sallah, sai ce sallu ala sahibikum, saboda ƙarfin bashi. Daga baya kuma abubuwa suka zo suka tafi dai, wannan ya ce ni dan na ɗauke masa, wannan ya ce ni kaza, wannan ya ce kaza. Allah dai ya kiyaye mu da bashi. Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi da Imam Tabarani a cikin littafinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce, man ɗaɗama mu'minan hatta yushbi'ahu Wanda ya ciyar da mumini yana jin yunwa har ya ciyar da shi ya ƙoshi, adkhalahu Allahu baban min abwabil janna la yadkhuluhu illa man kana mithluhu. Idan ka ciyar da mumini abinci ya ƙoshe hamdala, ranar alƙiyama Allah zai shigar da kai gidan aljanna ta wata ƙofa ta daban, ba mai shiga ta wannan ƙofar sai irinka, mai ciyar da abinci don girman Allah. Ai, in an je gidan taro, ga masu zuwa wurin bukukuwa da masu shiga wajen wasan ƙwallo da masu shiga gidan gwamnati za a yi taro, akwai fa wanda ba zai biyo ta ƙofa rububi ana turmutsutsu ana haka ba, ana haka. Akwai wanda ƙofa za a buɗe mar ya shiga a hankali, kuma in zai fita ma ya fita a hankali, ko rigarsa ma ba za ta taɓa rigar wani ba. To wannan duniya kenan, ina ga ranar alƙiyama. Mai son ya shiga ta wannan ƙofa ya ba da abinci don girman Allah a ci a ƙoshi. Amma abincin liyafa, kai ci abincin liyafar da babu talaka a wajen, a kirawo ƙosassu a kori masu jin yunwa. Abincin liyafa ba duka ba, wani abincin na liyafa, ƙosassu su haɗu, wani ma cokali biyu zai yi, mayunwata suna waje. Wannan ba liyafa ba ce. An kira ƙosashe ya kasa ci, an bar mayunwaci a waje ba zai iya shigowa ba, kuma ba za a ba shi ba, ƙarshe ma a zubar a shara. Subhanallahi wa bihamdi. Da yake muna ɗan tsaye-tsaye, ni ba mai wa'azin ko ƙauye ma yanzu babu ƙauye. Mukan je mu ɗan tsaya wani guri inda ake cin abinci na garari. Malam, za a ga mutum an kawo masa rabin kaza, wai shi yana gadara, shi saurayi ne ya isa. Kawo masa ruwa da lemo, in ya ci abincin ana hira, ana hira sai ya tashi, ya bar rabin kazar, ya bar rabin lemon, ya bar rabin ruwan, ya ɗau wata ‘yar takarda ya goge bakinsa ya tashi. Ƙila ma wanda yake ba da abincin ba ma musulmi ba ne, ya ɗauka kawai sai ya juye a cikin shara. Wallahi, wallahi wani in ya ba matarsa wannan rabin kazar, in ya je da ita gida, murna za ta yi. In ya ba yaron gidansa da yake wa matarsa aiki, murna zai yi. Kai, in ya ba ƙanwarsa ko yarsa ko ƙaninsa, murna zai yi. Amma an ɗiba an zubar. Masu hankali ne, masu hankali ne. Wani zai zuba a cikin leda ya fito waje ya ga almajiri ya miƙa musu. Amma wanda bai da hankalin, a shara zai zuba. Kaga yara sun zo suna ribibi, suna ɗaukar na cikin datti, suna ci. Kai banda Allah babban likita ne, in wani ya ci irin wannan abincin ya ƙarasa gida. To Allah ne yake kiyayewa. Yan uwa, mu ji tsoron Allah wajen ciyarwa, mu ji tsoron Allah wajen shayarwa. Akwai wani hadisi, Ja'far Abdi da Imam Hassan suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala yana alfahari da mai ciyar da abinci gurin mala'ikunsa. Shi mala'iku, ku ga bawana yana ciyar da abinci, yana ciyar da bayina. Menene sakamakon wannan alfaharin? Allah ya ce, na masa gafara. Ku duba bawana yana ba bayina. Kai malam, mutan da sun more. Abincin mutan da ƙanshi, tuƙa tuwo, dawa, ƙamshi.
Nama gasashe na mai jego ƙanshi. Kaji da ake soyawa na ɗan kaciya ko gasawa ƙanshi. Tuwon ranar sallah duk anguwa ta ɗime da ƙanshi. Yanzu ba ko maƙocinka na gefe ba zai ji ƙanshin abincin gidanka ba. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara musu yadda, wani hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito, ita Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku wanda Allah ya hore masa su, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai lulluɓe shi da rahama sai kai shi gidan aljanna. Ka tausaya wa talaka, Allahu akbar, tausaya wa mai rauni. Kaga wani ya taho hannunsa a shanye, wani kafar ta shanye, wani ya zo ƙofar a kantin sai da magani, ina roƙo a taimakar don girman Allah. Wani ya miƙe a masallaci irin ranar Juma'a ko masallatan sallah, jama'a ku taimaka min, ku taimaka min don girman Allah. Allura aka yi rubutan ko magani babu kuɗin. Tausaya wa raunana wanda bai da shi, mai buƙata. Washe buƙata alal walidaini, da tausaya wa iyaye. Allah sarki, babanka ya tsufa, mahaifiyarka ta tsufa, kai kuma ga kaji ƙarfi. Karkare na iyayenka, kar ka ƙi yadda abokanka su san iyayenka. Kada ka ƙi yadda, kar ka ƙi yadda abokanka su ga iyayenka, wai za ka ji kunya. A kunya mai za ka ji? Ka sa sitati, ka lankwashe hula, kana wani gadara, an fesa turare, ubanka na cikin ƙazanta da uwarka. Kai haka suka yi maka, haka suka yi maka. A rana ɗaya za su canza maka riga guda biyar, amma wanka ka yi birgima, ka yi wasa da ƙasa, an cire an sa maka wata. Kai ba za ka yi wa ubanka ko uwarka ba. Ubanka ya zo daga ƙauye, kai ba daga ƙauyen kake ba. Shi birnin da ba ƙauye ba ne, har aka tare ya zama birni. Kar ka yi irin wannan. Duk abin da ka san abokinka zai wa ubanka ko uwarka, su nuna ma, kar ka bari abokinka ya riga yi wa ubanka da uwarka alheri. Ana kawo ka ce, jiya kuwa ne ya kawo min irin wannan, gashi kai ma ka kawo min, ko da ke dukkan ku ƴaƴana ne. Shi kansa wanda ya kawo babanka ko uwarka ya ji ka riga shi kawowa, abin alfaharinka ne. Amma ubanka ya tambaye ka abu ba kawo ba, abokinka ya kawo, sai bayan ka ji ce ga abin da nace ka kawo min tun jiya ka manta ba ka kawo ba, ga wani abokinka ya kawo, ka ji kunya. Malam, ka duba tattabara, tattabara, gado, beni, tsatsewala, ta sauka ƙasa ta ɗebo abin nan tsintsiya ta tabara ta sa a cikin tukunya, ƙwai take so za ta yi, ta yi kwanci, ta ƙyanƙyashe, ta yi ɗora, tana kwanciya a kan ‘ya'yan, tana leƙawa ko shaho ko shirwa ko hankaka kar ta fita ya ɗauke ɗan. Sai ta ji shuru goro sai ta sauka, ta tsinto, ta tsinto, ta sha ruwa, ta hau sama, ta kwanta, ta ba su su sha, ta zauna sai uban ya dawo namijin, sannan ta sauka ta nemo shi ya yi gadi. Tsuntsu ya kyauta wa ɗansa, kai ba za ka kyautata uwa da uba ba. Ka duba shekar gado yadda yake saƙa, yake saƙa, ya ɗebo wasu abubuwa masu laushi ya sa a cikin shekar, ƙwai zai ya ƙyanƙyashe ya sa 'ya'yan su ji daɗi, su ji laushi. Kalli tsatsewala, ta yi gini da baki, ta ɗebo wani ruwa da wani taɓo da wani laka da wani kemikal, tana sawa, tana toshewa, tana toshewa, kar wani abu ya sami 'ya'yanta. Kai mutum Kaga yadda akuya take haihuwa da tinkiya, dubai da take zubar da ruwan abin nan a jikin tsirecinta, ɗan ya faɗo, ta ɗauki ta dinga nuna mar nono, ya karɓa ya sha. Kai ba ka da za ka taimaki ubanka da uwarka. Na gana ɗaga min hannu, gashi ban ƙarasa ba. Allah ka ba mu albarkar iyayenmu. Allah kiyaye maka, kiyaye mana imaninmu, ka kiyaye mana addininmu Allah da mutuncinmu, ka tsare mana lafiyarmu. Allah ka ba mu albarkar iyayenmu. Wallahi da azimi yan uwa, mu kyautata wa almajirai, mu kyautata wa mabukata, mu shayar, mu ciyar da mai jin yunwa, mu shayar da mai jin kishirwa saboda girman Allah, ba don a faɗa ba. Kar ka yi don a faɗa, sai dai in kana da wani maƙoci marowaci wanda baya son yin alheri, ka yi a gabansa ya gani kuma baka ragu ba, ko Allah zai jawo da dukiyarsa ya samu shi ma ya yi. Sai mako na gaba in Allah yarda. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka tsare mana jihohinmu, ka kiyaye mana sharrin miyagu da 'yan tada ƙayar baya gida da waje, ka yi riko da hannun shugabanninmu, ka ɗora su akan hanya ta gari. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، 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 الله أكبر.